To ɗan mana ɗin ɗan ci rabi. A biredin nake so. Ansa? In tafi da shi?
Duka ka miƙa mishi.
Duka fa.
Allah ya sa.
An jima za ka yi. To abin da za a ɗan riƙe an jima na dawo sai mu ci tare ko?
Allah ya sauke.
Allah Yes.
Karaya ne ko? Allah ya sauke.
Allah ya sauke.
Allah ya ba shi lafiya. A'udhu billahi sabil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa shukrulillah. Allah ka ƙara ma annabi daraja. Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Ku ce Allahu akbar. Alhamdulillah, Allah ka karɓa mana wannan aiki. Yanzu yanzu nan ba a wuce 'yan mintuna ba na saki wani bidiyo akan taimaka ma al'umma. Wani bawan Allah yanzu ya kira ni a waya, ya ce min na tafi asibiti na kusa da ni in je in dudduba mutane wanda suke dan buƙatar taimako a ɗan abin da yake ganin zai iya yi. Aƙalla da ya gaya min kuɗin da yake ganin zai iya bayarwa. To ni kuma yanzu nan da nake muku magana zan tashi in tafi asibiti in je in duba mu ga wa'anda ya kamata a ɗan taimaka mawa. Ku ce Allahu Akbar, ku biyo ni mu je. Da kanku za mu je ku ga abin da za mu ɗauko mu nuna muku domin ƙara wa mutum imani da taimaka ma al'umma. Ku zo mu je. Hello? Oh.
Pneumonia.
Ita ce ko yaron?
Baby.
Baby ne?
Ina gajiya? Lafiya lau. Mene on ground? What is their immediate needs? Bukatansu. Okay.
Sunanta wannan?
Rabi'atu.
Kansu ko?
Rabi'atu Adamu.
Rabi'atu Adamu. Sannu kin ji? Sannu Rabi. Allah ya baki lafiya.
Kaga sun yi CT scan, abubuwa da duk ya ne a ita ce CT scan, sun yi CT scan dressing. Wani test na ma kuka yi bayan CT scan sai kuke kuma ECG ko echo da
Echo,
da X-ray kuma. Gaskiya cikin zuwan kuma wata gaban ki da za a lura ake kin daɗe ma ko?
Gaskiya ya kamata.
Wani cikin
Sannun ku ne. Sannun ku. Wannan ne Abu ko?
Shi ne Abubakar.
Allah ya ba shi lafiya.
Cooperating kuma wound ɗin shi is healing.
Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba da lafiya.
Mama, abun man kaɗan nan fa, ba ki ɗan shafa mashi.
Namiji mace ce ko?
Mace ne.
Allah shi ba ta lafiya. To kun ga mara wa'anda ba su da lafiya. Kun gan su da idonku. Kuma kun ga yadda muka zagaya, kun ga yadda muka je muka ɗauki kowanne. Ku duba wasu yara don girman Allah. ‘Yan uwa, idan kana neman inda za ka taimaka ma al'umma, don girman Allah ka tafi asibiti. Ɗan uwa, in kana neman inda za ka taimaki al'umma Annabi Muhammad, ka zazzagaya asibiti don girman Allah, ka je ka ga halin da mutane suke ciki. Abincin ma da za su ci babu. Wasu daga nesan duniya suka zo, kullum sai sun ci abinci. Ga kuɗin magani, ga kuɗin kaza, ba abinci. Kun ga dai yaran da muka nuna muku, kun gan su, ga su nan, ga su nan, ga su nan, ba su iyaka. Wannan bawan Allah ya tura mu muka je muka ɗauko, kuma ku biyo mu karo na biyu za mu je mu miƙa musu taimako cikin yarda Allah. Allah ya saka mashi da alkhairi, ya ninka masa dukiyar da ya fitar dubu bisa dubu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.